له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Lahadi ne wanda ya daidai da daren 25 ga watan Shawwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1428, daidai da 3 ga watan Nuwamba shekara ta 2007. Gamu a zaune a masallacin Juma'a na farko na garin Muciya da aka fi sani da Aljami'u Salafi ko kuma masallacin Albani, a zaune domin gudanar da taron da cibiyar yada ilimi da ke nan Zaria mai suna Darul Hadisi Salafiya Zaria, Najeriya ta gayyata. Jama'ar musulmi da suka gayyaci da suka halarci wannan taro, maza da mata, yara da manya, 'yan makarantar Darul Hadith na kusa da na nesa, da waɗanda suke zuwa suna ainihin jin wa'azozin da makarantar Darul Hadisi take gabatarwa, ta nemi ku marhabin lale da halartar wannan taro. Wannan taro ne mai ɗimbin tarihi, kuma ina mai cike da farin ciki da annuri tun daga zuci har baki da gaɓoɓi da samun dama halarta da kuma gabatar da ainihin bayani akan wannan taro. Kuma taken wannan taro shine da'awatuna, manufarmu. Wato wannan taro ne wanda zai sharhi akan abubuwa guda biyu gimshiƙai. Gimshiki na farko daga cikin gimshiƙai guda biyu da wannan taro zai kula da su shine da'awarmu, manufarmu. Mecece manufarmu? Idan na ce manufarmu, mu Ahlus Sunna wal Jama'a da muke kira zuwa ga manhaji ainihin salafus salih, mecece manufarmu? Wannan manufa ta mu ka jita daga bakinmu ya fi ka jita daga bakin wani wanda ba mu ba. Samun cikakken sharhi da bayani dangane da wannan manufar tamu daga wurinmu shine yake da tabbas kuma shine yake da garanti akan ka fahimci ina muka dosa kuma menene muke nufi da wannan da'awar. Gimshiki na farko kenan. Don haka a cikin wannan taro za mu tattauna kuma za mu gabatarwa da jama'a bayanai akan manufarmu. Wannan manufa tamu wadda ita ce muka gina wannan da'awa tamu a kai. Idan baka fahimci waɗannan bayanai ba, to za ka iya samun matsala. Matsalar da za ka iya samu dangane da wasu abubuwa da za ka rinka jin wai an ce mun faɗa ko kuma ka ji a kaset. Wasu abubuwa da za ka rinka ji ko ka ga mun aikata sai ka rinka ruɗewa. Duk abin da muke faɗi ko muke aikatawa muna yi ne kaɗai don tabbatar da wannan manufar tamu. Ƙoƙarin wannan shi yasa muka ce duk ɗalibin da ke makarantar Darul Hadisi dole ne ya zo wannan taron. Wanda duk ke halartar wa'azozi da karatuttukanmu yana da muhimmanci shi kuma ya zo wannan taron, ba don komai ba, domin asalin karantarwanmu da wa'azozinmu da amsa gayyatanmu da sallarmu da muke ta Juma'a da sallolinmu da muke guda biyar da nasihohi da muke yi da duk wani abu da muke yi, muna yi ne don tabbatar da ita wannan manufar. To ƙoƙarin tabbatar da wannan manufar zai sa mu aikata duk abin da muka ga ya dace, ko da zai ɓata kowaye rai, ko da zai faranta kowaye rai. Ba manufanmu mu ɓata ko mu faranta wani rai ba, manufar ita ce kawai, ita ce manufar ta tabbata. Kuma ashe yana da muhimmanci ɗalibin Darul Hadisi halarci wannan taron. Yana da muhimmanci wanda yake ganin wata rana matsala za ta iya haɗa shi da mu ko buƙata za ta iya haɗa shi da mu ya halarci wannan taron. Misali, haka siddan za ka iya zuwa ka ce za ka gayyace mu wa'azi, in baka fahimci wannan taron namu na yau ba, za ka iya samun matsala, don za ka ji mu da wasu irin ƙa'idoji da wasu irin sharuɗa, sai ka ɗauka me yasa, me ya jawo. To amma in ka tsaya ka fahimci waɗannan manufofin, sai ka ce to ashe waɗannan suna da wata irin manufa ne wadda ta saba wa waɗanda duk muke jin suna da'awa. Don haka ƙoƙarin su tabbatar da manufarsu shi zai sa za su ce ba za su yi kaza ba, ba za su yi kaza ba, za su yi kaza, za su yi kaza, sai a ce sun cika ƙa'idoji. A ƙoƙarin tabbatar da ita manufar ne.
Gimshiki na biyu daga cikin gimshikan da za mu tattauna a wurin wannan taron shine hanyoyin tabbatar da waɗannan manufofin. Jama'ar musulmi, ba tare da ɓata lokaci ba, sai in ce ni mai magana sunana Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Ibnu Adam al-Mulaqab bil Albani. Da'awatuna, manufarmu, الرجوع إلى الكتاب، إلى القرآن العظيم والسنة النبوية الصحيحة وفهمهما على النهج الذي كان عليه السلف الصالح رضوان الله عليهم، عملا بقول ربنا جل شأنه: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا، وقوله سبحانه: فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. Manufar mu ta farko ita ce arruju'u ila alqur'an al'azim, dawowa zuwa ga Alqur'ani mai girma. Ma'ana, an samu tsawon lokaci al'ummar musulmi sun rabu da tafarkin Alqur'ani mai girma, sun rabu da ainihin Alqur'ani mai girma, ko ta wajen karanta shi, ko ta wajen karantar da shi, ko ta wajen haddace shi, ko ta wajen fahimtar shi, ko ta wajen tafsirin shi. To manufar mu ta farko ita ce ƙoƙari muke yi da mu da jama'ar da muke kira mu dawo zuwa ga Alƙur'ani mai girma. A ƙarƙashin wannan aka samu ɗaya daga cikin malaman da suka amince da wannan tafarkin a nan ƙasar da ake kira Najeriya, mai suna Alƙali Abubakar Mahamudu Gumi, da ya tashi rubuta tafsiri sai ya ce Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'ani. Dawo da tunanin mutane, dawo da hankalin mutane, hayyacin mutane ya dawo zuwa ga fahimtar ma'anonin Alƙur'ani. To duk wannan ƙoƙarin tabbatar da wannan manufa ce arruju'u ila alqur'ani al'azimi, dawowa zuwa ga Alƙur'ani mai girma. Wannan dawowa zuwa ga Alƙur'ani mai girma, kamar yadda na ce, tana buƙatar dogayen bayanai masu tsawo ƙwarai da gaske, amma taƙaitaccen bayani ya ishi mai fahimta. An samu tsawon lokaci da musulmi da yawa sun ba Alƙur'ani, sun mai da Alƙur'ani ya zama abin tsafi. Daga cikin musulmi har an samu akwai malam mai Yasin. Wannan mushiriki ne, arne ne, da yake ɗaukar Suratu Yasin yake tsafi da ita. To daga cikin manufarmu ita ce a dawo da tunanin musulmi cewa Yasin ba littafin tsafi ba ce, littafin a karanta ce, littafi ne da ke maganin cuta ta zuci, munafunci da kafirci da fasikanci da zindiƙanci, sannan da kuma cuta ta jika. Sannan littafi ne da ke haskaka wa zuciya ta yi shirya, ba littafi ne da za a mai da shi littafin tsafi ba. Dawowa zuwa ga Alƙur'ani mai girma. Musulmi sun wayi gari haddace waƙoƙi suke yi da kaɗe-kaɗe. To a dawo da hankalinsu wajen karantar da su Alƙur'ani, karatu ingantacce da haddace hadda ingantacciya da fahimta fahimta wadda ta dace. Sannan wa sunnatin nabawiyyar sahiha, da kuma dawo da mutane zuwa ga sunna Annabi ingantacciya. Mafi yawancin al'umma sun kauce daga sunna Annabi ingantacciya yayin da suka koma suna karanta littattafan da ke cike da tatsuniyoyi, suka koma suna gina mutane akan ra'ayoyi na wasu malamai da sunan wannan ne sunna. To ƙoƙarin tabbatar da wannan manufar, lallai ne a dawo da musulmi zuwa ga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama ingantacciya. Don haka mu ba wai hadisi kawai muke karantawa ba, ba sunna muke karantawa ba, sai sunnar da ta inganta. Don haka za a iya cewa malamai kaza sun ce kaza sunna ne, sai ka ji mu salafiya mun ce wannan abun bid'a ne. Me yasa? Saboda wannan abun bayi da inganci, bai tabbata ba. Na daga cikin kuma hanyoyin da bid'a ke bubbugowa ta taho cikin musulunci shine hadisai waɗanda suke ruɓaɓɓu, waɗanda ba su inganta ba. To don haka muna kiran musulmi su dawo zuwa ga Alƙur'ani da sunna ingantacciya. To ba nan kaɗai ba, Wa fahamuhuma ala nahji alladhi kana alaihi salafu salih ridwanullahi alaihim, da kuma fahimta Alqur'ani da sunna din a bisa tafarkin da 'yan mazan jiya mutanen kirki, su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da tabi'ai, waɗannan mutane waɗanda suka rayu a zamanin da ya fi kowanne daraja. Fahimtar da suka yi wa Alƙur'ani da sunna, fahimtar da suka yi suka gudana wajen karantarwa da aiki da karantarwa da yaɗawa, to muna kiran musulmi su dawo zuwa ga wannan. Don haka mu ba ma amsa sunan ahalus sunna kadai mu yi shiru, sai mun ce mu ahalus sunna ne wal jama'a, sannan wa ala manhaji salafil umma. Ma'ana muna aiki da Ƙur'ani da sunna amma a bisa tafarkin malaman farko. Don haka duk abin da ka ji mun kawo Ƙur'ani da sunna, ba ma kawo fahimtar mu, sai dai mu kawo fahimtar yaya sahabbai suka fahimci kaza, yaya tabi'ai suka fahimci kaza, yaya Annabi ya ɗora su akan fahimta kaza. Don haka muke muƙabalantar kowa a duniya, ba mu rage ko ɗaya ba. Duk abin da ka ji mu a kai, kar ka je ka tambayi wani mu ya maka sharhi ko ya baka hujja, ba za ka taɓa samun bayani ba, don ba wanda ke iya wakiltar mu a duniya. Mu kaɗai muke iya wakiltar kanmu. Shine duk abin da ka ji mun faɗa, in Allah ya so sai mun kawo maka, ba zai ƙetare wannan ƙa'idar ba, ba zai ƙetare Ƙur'ani ko sunna, sannan a bisa fahimtar mutanen farko ba. Duk ba mu rage ko ɗaya ba, cikin aƙida da cikin ibada da cikin mu'amala da cikin tasarrufinmu da komai da komai. Jama'ar musulmi, kun ji manufarmu ta farko. Wannan manufar muna aiki da ita ne saboda maganar da Ubangijinmu wanda al'amarin shi ya kai ya komo da yake cewa, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda, wanda duk yake saba wa Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallama bayan shiriya ta bayyana gare shi, wa yattabi ghaira sabilil mu'minina, kuma yake bin wata hanya wadda ba ita muminai suka bi ba, nuwallihi ma tawalla, to za mu jibinta mishi, za mu lazimta mishi, za mu haɗa shi da abin da yake neman wa kanshi a nan duniya kenan, wa nuslihi jahannama, a lahira kuma mu saka shi cikin wutar jahannama, wa sa'at masira, Allah wadaran jahannama ta zama ita ce makomar ɗan Adamu. Ma'anar wannan maganar ita ce, lallai ne abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai ne addini. Duk abin da ba daga Annabi ya zo ba baya zama addini. Sannan in za a bi wannan abin da Annabi ya zo da shi sallallahu alaihi wasallama, sai a bi shi a bisa hanyar da muminai suka bi. Suwaye muminai da wannan lakabi na imani yake fara hawa kansu? Su ne sahabbai da tabi'ai waɗanda suka zo a bayan manzo ɗin. To duk mutumin da ya kama wannan hanyar, to ya kama hanyar ahlus sunnati wal jama'a. To duk mutumin da ya ƙi bin wannan hanya shine wa yattabi ghaira sabilil mu'minina, yana bin wata hanya wadda ba ta muminai ba. Don haka jama'a, mu salafiya ne, ba ma kyamar wannan. Mu salafiya ne, ba ma kyama. Me ma'anar salafiya? Shine mu muna bin tafarkin da Annabi da sahabbai suka bar mu a kai ne. Ba mu yadda cewa wannan tafarkin yana da kuskure ba. Wannan tafarki ne ma'asumi, babu kuskure a cikin shi. Duk in kaga kuskure ya faru, daga wanda ke bi ne, ba shi tafarkin ba. Kamar dogon jirgi, in kaga jirgi ya haɗari, ba dogon ba ne, shi jirgin ne ya sauka. Don haka duk wanda bai yadda da hanyar da Annabi da sahabbai suke a kai ba, kowaye, ɓatacce ne. Hanyar Annabi da sahabbai ita ce kaɗai shiriya. To wannan hanyar a aƙida, a ibada, a mu'amala, a gudanar da komi. Don haka duk abin da ka ga ne mun ga bai saba wannan tafarkin ba ne, yana saba wannan tafarkin, ba za mu bi ba. To idan kuka gane wannan jama'a, sai kuma ku gane a wani wurin ku Allah cewa yake, fa'in amanu bi misli ma amantum bihi, ya ku sahabbai, idan duniya suka yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi. Sahabbai sun yi imani da me? Da Alkur'ani da sunna, sannan a bisa fahimtar da mai gidansu ya aza su a kai.
To sai Allah yake ce musu, idan duniya suka yi imani da irin yadda ku kuka yi imani, faqad ihtadaw, to duniya sun shiryu. Wa in tawallau, in duniya suka bada baya, mutanen duniya suka ƙiyadda da abin da kuka yadda da shi, suka ƙiyadda da irin tsarin da kuka bi, fa inna ma hum fi shiqaq, su ne matsiyata, su ne a cikin tsiya. Don haka duk wanda bai yadda da tafarkin da sahabbai suke a kai ba, wanda da yake ganin wannan tafarkin nasu a aƙida ko a ibada ko a siyasa ko a mu'amala ko a komai, in yake ganin wannan tafarkin nasu ba daidai ba ne, to ɓatacce ne kuma matsiyaci ne, babu alheri, babu albarka a cikin shi. Don haka mu salafiya ba mu yadda da 'yan shi'a da khawarijawa da jahamiya da mu'tazila da 'yan ɗariƙa da dukkan fannoninsu ba, ba mu yadda da su ba gaba ɗaya. Ɓatattu ne, matsiyata ne, a cikin ɓata suke rayuwa. Wannan ita ce aƙidanmu da ke cikin ƙololuwar zuciyarmu, kuma ba ka iya raba mu da wannan aƙida sai in ka bi kayi daga-daga da zuciyarmu. Shine za ka iya cewa to yanzu ba za ka ji motsin wannan irin aƙidar a cikin wannan jikin ba, domin babu wannan numfashin da ke fitar da wannan ruhin irin aƙidar. Wannan ba akan waɗannan da muka faɗi ba haka, hatta waɗanda ke da'awar su 'yan ahlus sunna ne, in har ba su yarda da wannan tafarkin ba, to ɓatattu ne, kuma a cikin tsiya suke rayuwa, kuma su jira duk wannan narkon da Allah yake faɗi tun daga nan duniya, nuwallihi ma tawalla, a lahira wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Don haka jama'a, kun ji matakin farko kenan game da manufanmu, gwagwarmayar da muke yi a dawo da musulmi zuwa ga ƙur'ani da sunna ingantacciya, a dawo da musulmi zuwa ga aiki da su, a dawo da musulmi zuwa ga fahimtar su irin fahimtar da annabi ya karantar da sahabbai a kai. To za ku ji don ƙoƙarin tabbatar da wannan manufar, to akwai wani jan aiki wurjanjan da muke yi. Shi yasa za ka ga a zarge mu, a zage mu, a kasa fahimtar mu, a yi surutu, a yi kunkuni, wane yana tafiya tare da mu ya yi fushi ya bari, wane ya fushi ya ridda, wane ya mutu, wane ya suma, wane ya bar garin. Muna nan sai mun cimma wannan manufar. Wato mu 'yan manufa ne, muna da manufa, ba wai kawai muna tafiya ne a shuwa'iyan ba. Duk abin da ka ji mune, kamar yadda za mu zo mu bayyana yau, muna wannan abin ne don ƙoƙarin tabbatar da wannan manufar kawai. Daga ranar da muka fasa aiki don tabbatar da wannan manufar, muna roƙon Allah kai ya ban mu mai numfashi ko na sakan guda. Ba mu da wani abu da muke a duniya kakaf, ko bacci ka ga mune ne don mu tabbatar da wannan manufar kawai. Bacci in ka ga mune ne don mu tabbatar da wannan manufar. Za mu yi sharhi, yi haƙuri. Na biyu, tasfiyatu ma alika bi hayatil muslimina min ash-shirki ala ikhtilafi mazahirihi. Daga cikin manufar mu shine ƙoƙarin tace abubuwan shirka da suka makalkale wa musulmi. Shirka ta shiga cikin musulmi, ta bayyana, ta yi katutu, ta zama kaska, ta makalkale wa musulmi nau'i nau'i na shirka. Shirka ta shiga cikin musulmi game da rububiyya, shirka ta shiga cikin musulmi game da uluhiyya, shirka ta shiga cikin musulmi game da siffofi da sunayen Allah. Musulmi daga cikin musulmi akwai abin da zai same shi daga Allah ne, sai ya aza wannan abin ga wani. Shirka ta shiga wannan kenan game da ayyukan da Allah yake yi, wato yana ganin akwai wani wanda zai iya mishi abin da Allah yake yi. Musulmi akwai waɗanda shirka ta shige su game da ayyukan da suke wa Allah, shine uluhiyya. In za su bauta Allah sai sun hada da wani, suna ganin wani ma ya cancanci a bauta mishi. Akwai musulmin da za ka ga saboda yadda shirka ta yi musu katutu, akwai musulmin da za ka ji ana kiran shi Abdul Rasuli, akwai musulmin da za ka ji ana kiran shi Abdu Aliyin, Abdu Abi Bakrin, Abdu Umar. To wannan na daga cikin manufanmu shine tacewa da ainihin tsabtace musulmi daga wannan shirkar. Don haka duk wanda zai zo wa'azinmu ya san cewa za mu ce kaza shirka ne, ba kyau, ba don zagi ba, Ba don kai hari ko kai farmaki ba, ba don ɓatanci ko cin mutuncin wani ba, sai don me? Don tabbatar da wannan manufar. Don haka wa'azinmu da muke ba irin wa'azin haɗin kai da 'yan haɗin kai ke kira ba ne. A ce a zo a yi wa'azin haɗin kai, ka a magana shirka, kar a yi maganar munafunci, ka a yi maganar bid'a. Ba ma yin wannan wa'azin, kuma har abada ba za mu yi ba, kuma ba ma amsa wannan gayyatar. Don in ka kira mu wurin wannan gayyatar, to za mu je mu fasa gayyar. Don in muka je muka ga shirka, sai mun yi magana a kanta. Yadda ka ga ɗan sanda a kira shi taro na ba da mulki, kaga taron farin ciki ne? In aka kama mai yankan aljihu, zai ce yau ana farin ciki a yafe mai? Ɗan sanda zai aike shi. Don haka in kai kuskure ka kira mu taron haɗin kai, in muka ga shirka za mu ce wannan shirka ce. Ka a ce ka ai magana don a haɗa kai, a'a, sai an ɗaga shirka, an fayyace ta, an tace musulmi, sannan haɗin kai zai yiwu. Don haka mu ba a kiran mu taron haɗin kai a halin akwai shirka da munafunci da magun-magun, a'a. Don haka yana daga cikin manufar mu gimshikiya ita ce tasfiyatu ma alika bi hayatil muslimina min shirki ala ikhtilafi mazahiri, tace shirka. Don haka zaka ji muke karanta littattafai waɗanda suke bayani dangane da zallar tauhidi. Kitabu tauhidi na imamul a'imma al-imamu Ibn Khuzaima, kitabu tauhidi Imamu da'awa Ibn Abdul Wahab, tare da sharhohin shi, mu bayyana tauhidi, zallan tauhidi, kuma a bayyana shirka. Don haka jama'a ku ji, yana daga cikin manufarmu, ba ma tasauci, ba ma rangwame game da shirka, ba ma kau da kai, ba ma yafewa, sai an tsaya an tace ta. Sannan wa tahziruhum min albida'il munkara, da kuma tsoratar da musulmi game da miyagun bidi'o'in nan waɗanda suka shigo cikin musulmi. Don haka cikin wa'azozinmu da karantarwarmu da kuma manufarmu shine faɗa da bid'a, zunzurutun faɗa da bid'a. Ko a masallacin manzan Allah ma ga bid'a ba ma kyalewa. Ko a masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama in muka ga an yi bid'a, sai mun ce wannan bid'a ce, ko a ina ne, babu sassauci. Ka kiyaye, muna faɗin manufarmu ne nan. Don haka kamar yadda na faɗi, idan baka zo wannan taron namu ba, za ka iya samun matsala tare da mu. Don za ka iya kiran mu wani wa'azi ka ce to sai dai algafata malam, don Allah dai ba mu son dai a yi magana akan bid'a. Mu din sai mu ce a'uzu billahi, ka yi kuskure, kai kanka yanzu ka zama bid'a wannan maganar da kai. Saboda haka maganar cewa ba za a tsoratar da musulmi game da bid'a ba, to wannan ya saba manufar mu. Mu kuma 'yan manufa ne, muna rayuwa ne don tabbatar da wannan manufar. Kamar yadda na ce, bacci in ka ga muna yi, wallahi muna yi ne don mu tabbatar da manufar. Kuma insha Allahu ta'ala yau zan yi sharhin da zaka gane yaya za a yi bacci ma ya zama don tabbatar da manufa ne. In ka gan mu muna gudu a mota za mu je wani wuri, to manufan nan ce kawai muke so mu tabbatar, domin kawai mu muna rayuwa ne don tabbatar da waɗannan manufofin. To wal afkari dakhila al batila, sannan kuma muna tsoratar da musulmi game da miyagun tunani waɗanda suka saɗaɗo suka shigo cikin addinin musulunci waɗanda ba na musulunci ba ne. Misali, aƙidar cewa Aliyu Allah ne, aƙidar cewa lallai jinin manzon Allah ne ya kamata ya gaje shi, da 'yan shi'a suka kawo cikin musulunci, wannan aƙida ba yahudiyar aƙida ce. Aƙidar wahdatul wujudi da aƙidar hululiyya, cewa komai Allah ne kuma Allah na shiga cikin komai, aƙidar 'yan ɗariƙa. Wannan aƙidar daga cikin kiristoci 'yan ɗariƙa suka gado ta. To muna faɗa da irin waɗannan tunanin da suka saɗaɗo suka shigo cikin musulunci, ba ma kau da kai, muna faɗa da su zunzurutun faɗa, kuma muna bayyana wa mutane haɗarinsu. Wa tanqiyatu sunna min ar-riwayat ad-da'ifa wal mawdu'a, daga cikin manufarmu akwai tantance sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga maganganu masu rauni da maganganu na ƙarya da waɗanda ba su inganta ba. Ma'ana sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an samu wasu shaidanu sun watsa tsakuwa a cikin garin da manzon Allah ya zo da shi. To amma da ike Allah ya yi alkawarin zai tsare wannan garin yadda za a ci shi sumul, To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya tayar da wasu gwarazan malamai, suka bi suka fitar da hanyar da za a bi a tace wannan tsakuwa a zubar da ita don a tuƙa wannan tuwon a ci garin kamar yadda manzon Allah ya bar shi sallallahu alaihi wasallam. To daga cikin aikin mu akwai tacewa da tantance ita sunnar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ba mu yadda ana magana ko huɗubar juma'a ko wa'azi ko ina ne a kawo hadisi mai rauni ba. Misali zan yi don a fahimta. Magana ce kawai ta kama, ina zaune masallacin juma'a daga cikin masallatan juma'a na mutanen ƙungiyoyi, sai wani mai wa'azi kawai sai ya ganni, yana gani na zai fara wa'azi, to gaban shi ne ya faɗi, tsorata yayi, sai ce to zai yi wa'azi amma fa in ya kawo hadisi kada a ce hadisin shi bai inganta ba. To sai na ɗaga hannu na ce to ka kawo wanda ya inganta, don ka kawo wanda bai inganta ba ko za a ce. Kaga in tsorata yayi shi yayi kara, to mu ba kara, mun fito da mas'alar karara. Can kwa cikin wa'azin shi sai ya ci gaba, sai ce sadda aka jefa Annabi Ibrahim a cikin majaujawa aka jefa shi wuta, sai mala'ika Jibril ya zo ya ce ko kana son taimako? Sai ce an dai daga gare ka ne ba na so. Sai ce to a wurin Allah fa? Sai ce hasbi min su'ali ilmuhu bi hali. Sai na ɗaga hannu na ce to wannan Bible ne, wannan tsohon alkawari ne, wannan ba a yin shi a masallaci, yahudanci ne wannan. To ta ce riwayoyi na manzan Allah daga abubuwan da aka danganta. Ina fatar mun gane. Mun zauna a masallaci sai nake wa wani tambaya game da wani wuri da zan je ban sani ba. Sai wani ya zo ya tsaya a kanmu ya ce to ba dai kyau a yi zance a cikin masallaci. Sai na ce a'a, ina tambaya shi ne inda ban sani ba. Sai ya ce to shi dai masallaci karatun Qur'ani ake, saboda annabi ya ce zance a cikin masallaci na cinye kyawawan ayyuka kamar yadda wuta take cinye busasshen ice. Sai na ce to wannan hadisi matacce ne. To aikin kenan fa. Ganin ido baya hana mu ci kai mu. Ina fata an gane. Don haka duk inda aka kawo hadisi matacce, inda an danganta shi ga manzan Allah, to za mu ce ainihin wannan hadisi ba na manzan Allah ba ne, inda matacce ne insha Allah. Domin yana daga cikin manufanmu ne, ina son ku gane, daga cikin manufar da muke rayuwa a duniya don mu yi ta shine tace hadisan. Saboda haka ba matsala ce mai sauƙi ba, matsala ce mai girma ƙwarai da gaske. Don haka aka samu wani gabjeje daga cikin malamanmu da suka gabata fiye da shekara 1300, al-Imam Shu'ba ibn al-Hajjaj, suka zo suka yi hadisan ƙarya suka yada a masallacin juma'a. Sai je gidan shi sai ya rubuta a ƙofar gidan shi haka ya ƙaryata waɗannan hadisan. Don ku gane duk yadda za mu saɗaɗa sai mun ƙaryata hadisan ƙarya. Akwai wasu jihohi a nan arewacin Najeriya da aka ba aka rubuta wasu irin abubuwa na hadisan ƙarya. Yara muke sawa su bi su tuge don a san da gaske muke. In muka tuge gobe sai mu zo mu kafa namu. Matsalar ba mai wasa ba ce, san ba mu ɗauke ta da wasa ba. In dai ka ce manzan Allah ya ce mu ga ƙarya ne, ka sa a signboard, to shikenan. Abu na farko nasiha, wannan hadisin bai tabbata ba. In ka za ka yi mana tawili sai mu rabu da kai, sai a turo yara su zo su tuge, sai a kafa mai kyau. Da gaske muke wannan manufar, a kanta muke rayuwa. Don haka ka taɓa ɗaukar akwai sassauci ko akwai a tsaya a fahimci juna a bar hadisin ƙarya. A'a, manufar mu ce sai an tantance ƙarerayin da aka yi wa manzon Allah an zubar da su, ya zama a bar zallar abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi. Allati shawwahat safa al-islami wa halat duna taqaddum al-muslimina. Waɗannan irin hadisai masu rauni da hadisan ƙarya, jama'a, su ne suka ainihin wato munana musulunci, ƙyalli da hasken musulunci. Waɗannan hadisan su suka disashe shi. Musulunci addini ne mai haske, musulunci addini ne mai ƙyalli, amma waɗannan matattun hadisai da ruɓaɓɓu su suka mai da musulmi suka zama koma baya, su suka mai da musulmi suka zama gidadawa. Musulmi ya fi kowa fahimta, ya fi kowa fasaha, ya fi kowa wayewar kai, ya fi kowa ci gaba. Amma aiki da matattun hadisai sai suka mai da waɗannan irin musulmin da ke aiki da irin waɗannan hadisan sai suka zama 'yan koma baya, sai suka zama gidadawa, sai suka zama babu ci gaba tattare da su. To don haka yana daga cikin manufarmu rugurguza duk irin waɗannan hadisan don a bar musulmi su tafi a bisa basira wadda ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su a kai.
Muna yin haka ne ba don mu ci mutuncin wani ba wallahi, ba don mu zama 'yan bani na iya ba, ba don mu nuna wai mu wasu ba ne. A'a, ada'an li amanatil ilmi, kawai don isar da amana ce ta ilimi, iyakarta kenan. Kamar yadda Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ce ij'aluni ala khaza'inil ardi inni hafizun aminun alim. Ya ce ku saka ni in zama ni ne minista na cikin gida ko ministan agric, ministan harkar gona. Sai ce inni hafizun, ya ce ni mutumin kirki ne, mai amana ne, zan kula, sannan kuma alim, ni masani ne, ni ƙwararre ne a wannan fagen. Ba kwaɗayin shugabanci ya kai shi ba, sai dan me ya ga za ta rikice. Kamar yadda in kuna tafiya da direba mota kaga yana gyangyaɗi zai kai ku ga rami, sai ka ce direba e dawo wuri na bari in karɓa. Ka zama ɗan bani na iya ne? Ka rena mishi ne? A amana ce ta gudanarwa don al'amari ya tabbata a yadda yake. Muna yin irin waɗannan abubuwan sai su ce yan bani na iya ne. Yau mu inda yan bani na iya ne ai an shiga uku, da sai mun rikita kowa. Amma kawai muna yi ne, muna bayyana waɗannan abubuwan ne, muna bayyanar da ilimi ne da amanar ilimi inda muka ga ana da buƙata. Ba yawo muke da tintima tintiman rauna muna cewa mu ne malamai ba. In ma ka gan mu ba mu kama da malamai ba, ba mu da karisma, ba mu da sura da siffan malamai, don ba malantan muke sha'awa ba, amma amana ce muke idarwa ta ilimi. Ba wai yan bani na iya ba ne, ba nuna kanmu muke so mi ba. Wa kama qala Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma kamar yadda manzon tsira Muhammad ya faɗi a cikin hadisi sahihi da al-Imam Abu Dauda ya ruwaito, annabi ya ce yahmilu hadha al-ilma min kulli khalafin udulu. Wannan ilimi na sunna waɗanda za su ɗauke shi a cikin kowane zamani wanda malamai za su wuce, to adilai ne za su gaji wannan ilimi. Mutanen banza ba sa gadon ilimin sunna. Adilai mutanen kirki su ne suke gadon wannan ilimi na sunna. Idan suka gaji wannan ilimi na sunna, me za su yi? Yanfuna anhu tahrifal ghalina. Duk wata karkata da karkatattu suka kawo a cikin wannan ilimi na sunna, waɗannan waɗanda suka yi gadon ilimi a hannun magabata sai su yi ƙoƙarin cire wannan irin karkata da karkatattu suka kawo. Kaga annabi ya yi ishara zuwa ga cewa waɗanda za su riƙe wannan ilimi na sunna za su gaje shi ne daga 'yan mazan jiya, kuma aikin da za su yi shine duk wata karkata da karkatattu suka kawo, su za su rinka share wannan karkata, su rinka cire ta don su bar ilimin yadda yake. Wanti halal mubtilina, da kuma ainihin ɓaci da ɓatattu suka ainihin kawo a cikin wannan ilimi na sunna. Wa ta'awilal jahilina, da kuma tawilin jahilai. Misali jahilai da ke cewa Allah ba a sama yake ba. Misali jahilai da ke cewa Allah baya sauka a ƙarshen dare. Misali jahilai da suke cewa Allah ba zai zo ranar alkiyama ba. Bayan Ƙur'ani da sunna duk sun tabbatar da waɗannan abubuwa, bayan dukkan musulmi sun haɗu akan waɗannan abubuwa. To yana daga cikin aikin da waɗannan da za su gaji ilimin malaman farko za su yi shine tawili da muguwar fassara da ake wa nassoshi na Ƙur'ani da sunna. Za su fito za su ce wannan abun ba daidai ba ne. Don haka sai a ce sun ce wane ba daidai ba, sun ce wane ba daidai ba. In dai mu muka faɗa ɗin, wala kakka ji kunya karar da maganar. In dai mu muka faɗa muka ce wane da ya fassara hadisi kaza ba daidai ba ne, in dai mu muka faɗa, to ka je ka yaɗa ƙasar ɗin ko ina, ka taimake mu nema, don kai ma ka zama ɗan yaɗa manufa. Ina fatan mun gane wannan hadisi. Kamar yadda na ce sahihin hadisi ne, al'imamu Abu Dauda ya ruwaito shi. Ɗaya daga cikin malamai na salafiya na wannan zamani mai suna Salim ibn Idin al-Hilali ya yi littafi mujalladi guda ƙato domin sharhin wannan hadisi. Ina ma da ka samu wannan littafin ka karanta, da ka ga cikakken bayani akan aikin tabbatar da irin wannan manufar. Ita ce duk abin da aka kawo a musulunci na ilimi wanda bai inganta ba, to salafiya za su tsaya su karyata. Duk abin da aka kawo na fassara hadisi ko aya wanda ba haka ike ba, salafiya za su tsaya su ainihin bayyana. Duk wani tawili da aka yi wa wata aya ko wani hadisi game da aƙida ko fiƙihu ko menene, salafiya za su ce ba su yadda ba. Kai sai da ya kai salafiya mu ɗin kenan, hatta harshen Larabci ba mu yadda biɗa ta shige shi ba.
Harshen Larabci wannan ba mu yadda bid'a ta shige shi ba. Don haka malamai daga cikin malaman salafiya suka zauna suka rubuta littafai na nahau da sarf da balaga da adab waɗanda suka dace da Ƙur'ani da sunna. Kalli babban malami Al'imamu Ibnu Malik, wanda ya rubuta littafin Alkafiyatu Shafiya, baiti 3600. Aka ce ta yi wahala, sai zo mata sharhi, sai ta zama mujalladi 5. Aka ce ai ta gagara kuma, mujalladi guda ta yi yawa, kuma ka mai da ita biyar. Shine ya rairaye ta mai da ita alfiya, ta zama baiti 1000. Duk menene? Ƙoƙarin tabbatar da Larabci ma wai akwai bidi'o'i da suka shigo cikin shi. Don haka a ciccire bidi'o'in da suka shigo, waɗannan bidi'o'in da suka shigo cikin lughal arabiyya su ne suke mara wa wasu bidi'o'i da ake bi ake tawilin wasu kalmomi da wasu ayoyi da wasu hadisai. Don haka Larabcin ma ya zama Larabcin za a karantar da irin wanda salaf suka zauna suka yi ta haƙiƙi, irin su Sayyidina Ali, irin su Abul Aswad Addu'ali da makamantan haka. Babban malami Al-Imam Hariri ya rubuta littafi Maqamatul Hariri a cikin adab, ya rubuta littafi Mulhatul I'rabi a cikin nahawu da sarf. Duk ƙoƙarin tabbatar da nahawu tsantsa wadda Annabi ya bar mutane a kai. Ina fatar mun gane wannan. Duk yana daga cikin ƙarƙashin ma'anar wannan hadisi, yanfuna anhu tahrifal ghalina wa intihalal mubtilina wa ta'wilal jahilina. Wannan kenan. Sannan muna yin haka ne bayan idar da amana fa, kuma muna yi ne wa tatbiqan li amrillahi azza wa jalla, saboda mu yi aiki da magana Allah da ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku taimaka wa juna wajen bin Allah da jin tsoron Allah, wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kar ku taimaka wa juna a wajen ainihin saɓon Allah da kuma zalunci. Jama'a, idan ka kawo hadisi bai inganta ba, in muka ce maka bai inganta ba ga wanda ya inganta, ai mun taimake ka kuma mun taimaki kanmu, wato mun taimaki juna wajen me? Wajen yada albir, wajen yada alheri. Idan muka yi shiru fa, mun taimake ka wajen ɓata zunubi, wajen yada zunubi da kuma me? Da kuma ainihin zalunci. Domin zalunci ne a yi wa manzan Allah ƙarya ƙiri da muzu, muna ji kuma mu yi shiru. Don haka jama'a su san wannan da kyau. To ƙoƙarin aiki da wannan ma'anar ta sa lallai ne yana daga cikin manufanmu tantance ilimi ɗin. Don haka a aƙida sai ka ji mun ce ba mu yarda da aƙida kaza ba, littafi kaza da ya zo da aƙida kaza ba mu yarda da ita ba, littafi kaza da ya zo da fiqhu kaza ba mu yarda da shi ba, littafi kaza da ya zo da hadisi kaza ba mu yarda da shi ba, littafi kaza da ya zo da larabci kaza ba mu yarda da shi ba, littafi kaza da ya zo da tarihi kaza ba mu yarda da shi ba. Ba don wani abu ba, don idar da amana ce ta ilimi. Shine a tsaya a tantance abin da ya tabbata. Daga cikin manufarmu jama'a, ga manufa wadda take gimshikiya daga cikin manufofin ta uku, tarbiyatul muslimina ala dinihimul haqq, tarbiyyantar musulmi a bisa addininsu na gaskiya, wato mu aza musulmi a bisa addinin gaskiya, wa da'awatuhum ila al'amali bi ahkamihi, sannan da kuma kiran musulmi zuwa ga aiki da hukunce-hukunce waɗanda suka tabbata a cikin addinin musulunci. Ba wai mu kwaso kowane kwashi kwarab mu ce duk ayi ba. A tarbiyya, tarbiyya kuwa ba ta yiwuwa sai a bisa abin da aka bi aka tace shi. Ka duba ka gani, duk wani kuskure da ka samu a rayuwarka ba za ka yadda ɗanka ya maimaita wannan kuskuren ba. Haka ne ko ba haka ba? To duk abin da ya zama akwai kuskure a ciki, to ba za mu aza musulmi a kai ba. Don haka muna tarbiyyantar musulmi a bisa addininsu na gaskiya, kuma muna kiransu cewa su zo su yi aiki da hukunce-hukuncen addini na gaskiya, wa tahalli bi fada'ilihi wa adabihi, sannan da yin ado da falala da daraja ta musulunci da kuma ladubban musulunci. Musulunci yana da daraja. Darajar nan ta musulunci abin yin ado da ita ne, shine kyawawan ɗabi'u, gaskiya, riƙon amana, kula da gaskiyar, haƙuri da ladubba na rayuwa. To muna kiran musulmi su zo su bi waɗannan irin abubuwan. Ma'ana wannan ya lazimta yana daga cikin manufarmu kenan, hatta wajen magana da wajen aiki da wajen sa tufafi da wajen wasu kai da komowa namu. To.
To za ka rinka samu muna da wasu abubuwa waɗanda sai ka ce, to me yasa su kaza? A'a, 'yan manufa ne, manufan mu muke so mu tabbatar. Ina fatar mun gane. To ƙoƙarin tabbatar da wannan manufar to zai sa kuma za ka ji menene za su biyo baya da ƙarshe. Allati takfulu lahum Ridwan Allah, wanda musulmi su tarbiyantu akan addinin Allah, su yi aiki da hukunce-hukuncen Allah, su bi al'adu da falaloli da labudubba na musulunci. Wannan ne zai sa musu kawai su sami yarda Allah. Jama'a, in dai ana neman yarda Allah, to a bi tarbiyyar da addini ya ce, a bi hukuncin addini, a bi ɗabi'u da al'adun musulunci, kuma a yi ado da su. Kada musulmi ya ɓoye identity shi saboda yana kyamar shi musulmi ne, sai ya ɓoye kasantuwar shi shi musulmi. Don me? Dan yana ganin musulunci akwai gazawa, to bai san musulunci ba. Wa tuhaqqiqu lahum as-sa'adata wal majd, wanda kuma bin tarbiyya ta musulunci da bin ɗabi'un musulunci shine zai tabbatar musu da samun arziki da kuma girma. Arna suna ganin girma da darajar Sardauna. Haka ne ko ba haka ba? Haka abin yake. Me yasa? Saboda ya bi al'adu da tarbiyya da komai na musulunci. Ba inda za a nuna maka hoton Sardauna da coat. Ba ka taba ganin Sardauna da askakken gemu ba. Tun da yake mai saje ake ce mishi ma, dan mai saje. Baka taba ganin shi da gemu irin na limaman ɗariƙan nan haka wanda kamar wata duban fari ba, ɗan mitsili haka. Baka taba ganin Sardauna da haka ba. Cikakken gemu kake ganin shi da shi. Mai saje, ɗan mai saje kenan. Ingila zai je, ko ina zai je, za ka gan shi da siffa da shiga da rawani na musulunci. Ba inda zai tashi tafiya ya ce, to yau tun da zan je Ingila bari in sa coat. Babu. Duk inda yake zuwa yana zuwa ne da izza ta musulunci. Duk inda zai fara jawabi sai ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, sannan sai ce in the name of Allah. In ya fara turanci duk turawa kuma sai su rikice. Me yasa? Saboda ya bi al'adar musulunci. To wannan shine daraja, wannan shine ɗaukaka. Na haka ba inda muke kyamar musulunci. Mun je muna koyon engineering, sun ce ba a shiga laboratory na engineering da doguwar riga. Muka ce to matsala, mu kuma ba ma cire doguwar riga. To yanzu ya za a yi kenan? To kuma muka je muka fita muka koya muka shiga da doguwar rigar, sai gashi kuma mun fita da sakamakon da ya fi masu guntuwar riga. Ashe ƙarya ne a ce akwai abin da ba za ka koya ba sai ka fita daga al'adarka. Ƙarya ne. Don haka in dai daraja ake so sai an tsaya ga musulunci. Da haka duk wanda zai gayyace mu, ko Ingila za ka gayyace mu, in ka ce mu sa coat sai mu ce a'a. In muka sa coat mun canza manufar mu, mun fita daga suran mu, sai dai mu sa doguwar riga da alkyabba da rawani. Shine darajar mu. In ka ce mu yi ƙarya ko magun magun, sai mu ce wannan ya saba wa al'adarmu da tarbiyyar mu. Gaskiya za mu yi duk yadda za a buga. To a nan daga cikin batarnaƙar da ake da mu, sai a nemi cewa mu danna gaskiya saboda gaskiyar ta yi daidai da maƙiyinmu. Sai mu ce ba za mu yi haka ba, wannan ya saba ma addinin musulunci kuma ya saba wa tarbiyyar mu. Maƙiyinmu ne yake da gaskiya a wuri kaza, sai a ce sai an bayyana. To wannan batarnaƙar da muke da mutane na sa wasu daga cikin ahlus sunna ma muna karo da su. Lokacin da Salman Rushdie ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Khomeini sai ya hukunta shi da cewa a kashe shi. Sai ahlus sunna suka ce san ba su yarda da wannan hukuncin ba. Muka ce ƙarya kuke ahlus sunna, hukuncin da Khomeini ya faɗi gaskiya ne, ko da shi zindiki ne, amma ita maganar gaskiya ce. Aka yi juyin duniya da mu, muka ce ita maganar gaskiya ce. Duk wanda ya zagi manzon Allah kashe shi za a yi, ko Khomeini ya faɗa ko bai faɗa ba. To tun da ya riga faɗe to gaskiya ce, dan shi ya faɗa ba za a ce a janye maganar ba. Yana nan a zindiƙin shi, amma maganar da ya faɗa gaskiya ce. To ahlus sunna sai suka ji haushi. To in muka biyar da waɗannan ahlus sunna yan jabu suke so, shine wai tun da shi maƙiyi ne to mu yi zalunci a kan shi. Sai muka ce a'a, wannan ba tarbiyyar mu bace, ya saba wa al'adar mu, wannan zai rusa mu, sai an tsaya ma gaskiya. To wannan irin batarnakar haka za mu yi ta samu da mutane har abada in dai suka ce sai mun bar al'adar mu ta musulunci. Mu mutane ne masu gaskiya ba ƙarya, masu amana babu cin amana, to ba za mu saba wannan tsarin ba. Sannan Liwasfi alqur'ani lil fi'ati almustathna min al-khusran. Kuma in muka yi haka, muka tsaya ma gaskiya da al'adunmu na musulunci, to mun tabbatar da siffantawar da Qur'ani ya mana, da Qur'ani yake cewa wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Musulmi su ne waɗanda ke wa juna wasiya da gaskiya, suke wa juna kuma wasiya da yin haƙuri. Waɗanda ke da wannan siffar su kaɗai ne ba asararru ba, amma duk waɗanda ba sa bin gaskiya, ba su da haƙuri, to waɗannan mutanen sun yi asara, kamar yadda ya ce: wal asri innal insana lafi khusrin. Wa li amrihi subhanahu, da kuma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da yake cewa walakin kunu rabba, da inda Allah yake cewa walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusuna. Ku zama masu tarbiyyar ɗalibanku da abubuwan da kuke karantar da su ɗaliban naku na littafin Allah, da kuma abubuwan da ku kuke karantawa. Ma'ana ku kuna karantawa, kuna karantarwa, to ku bi tarbiyyar da kuke koya musu, sai ku koyar da su karatu kuma ku koyar da su aiki kenan. To muka koyar da mutane gaskiya kuma muka zo muna faɗin ƙarya, to an samu tufka da warwara, babu tarbiyya kenan. Dole ne a faɗi gaskiya kuma a aikata gaskiya. Ina fatar mun gane. To wannan manufar mu ce, tarbiyyantar musulmi akan addininsu na gaskiya. Ina fatar jama'a suna jin waɗannan bayanai, domin waɗannan bayanan da muke yi, jama'a, za mu zo mu faɗi wasu abubuwa da za su fassara su a baya insha Allahu ta'ala, cewa tarbiyyantar musulmi a bisa addininsu na gaskiya. Jama'a, tarbiyya tana da wahala, tarbiyya tana da wahala, domin musulmin da suka gurɓace sai ka cire gurɓata sannan ka kawo alheri a zuciyarsu. Waɗanda kuma suke ƙanana, su kuma sai ka gina su akan alheri tun suna ƙanana. To abu ne mai sauƙi mutumin da ya shekara 50 akan mugun abu ka cire mugun abu ka saka kyakkyawa akan shi? Ba mai sauƙi ba ne. To abu ne mai sauƙi kuma ka ci shekara 50 kana tarbiyyar mutumin da kake so ya girma ya zama mutumin kirki? To amma za ka ji ainihin fassarar waɗannan maganganu insha Allah. Sannan manufa ta huɗu daga cikin manufofinmu gimshiƙai, ihya'ul fikar Islami as-sahih fi daw'il kitabi was sunna. Raya tunani ingantacce na musulunci amma a bisa haske na Alƙur'ani da sunna. Ina ma'anar raya kyakkyawan tunani ingantacce na musulunci? Shine an ɓata tarbiyyar musulmi. Duk musulmin da ka samu sai ce shi ɗan ɗariƙa ne, shi ɗan shi'a ne, shi ɗan ƙungiya kaza ne. Sai zama mutane ba sa tabajjuj da musulunci, wato ba sa alfahari da musulunci, sai da sunan kaza, sai da sunan kaza, sai da sunan kaza. To wannan mugun tunani ne kuma gurɓatacce. To don ƙoƙarin raya wannan tunanin, to ainihin muke sharhin wannan manufar. Wani tunani ne? Shine a dawo da tunanin musulmi ya dawo tunanin shi daidai da hasken Ƙur'ani da sunna, wa ala nahji salafil umma, a bisa yadda ya dace da tafarkin mutanen farko, wa izalatul jumudil mazhabi, da kuma gusar da daskararren tunani na mazhaba. Daskararren tunani na mazhaba. Yanzu duk malamin da ka je ka samu, abun kunya da abun mamaki, sai ka tafi faculty na law, ana karantar da shari'a, kulliyatu shari'ati wal qanun, sai ka je sai ka ji professor yana lacca a cikin shari'a, sai ce mu malikiya ne. Professor ne kuma. What is the meaning of his professorship? Ina ma'ana kwarewar shi a cikin ilimi? Yaya ya zama professor amma har yanzu yana da daskararren tunanin cewa shi malikiya ne? We are the followers of the Maliki School of Law. Wai mu muna bin mazhabin malikiya ne. Wannan daskararren tunani ne wanda ya karo da Alkur'ani da sunna. Kuma wannan tunanin tunani ne na turawan mulkin mallaka. Duk wanda ke bin mazhabin malikiya a Najeriya ya san cewa yana bin turawan mulkin mallaka ne. Gwamna Lugga, gwamna mai wandon ƙarfe, shi ya ce abu mazhabin malikiya a Najeriya. Duk wanda ya ce ba haka bai yaudarar ka je kaka karanta as-saqafatul arabiyya fi Nigeria, Dr. Abubakar, Dr. Ali Abubakar. Babu malaman farko a Najeriya da suka ce wai abu mazhabin malikiya. Turawa ne suka ce sun cire shari'ar musulunci sun kawo malikiya. To mu ba ma bin su.
Don haka mazhabin Malikiya a Najeriya, Turawa ne da suka ɗage shari'a sai suka ce to Malikiya za a bi, don sun san shari'ar Musulunci daban, Malikiya daban. In za ka kwana kana cewa Maliki School of Law, har ba Yahude sai kawo maka littattafai. Ɗaki guda a cikin Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Yola, ɗaki guda cike da littattafan Turawa da suka rubuta akan bin mazhabin Malikiya, cike katan-katan. Kuma duk wanda yake so za a ɗiba a bashi kyauta ma. Turawa ne kuma suka rubuta su suka kawo, suna sharhin mazhabin Malikiya saboda shi suke so a bi. Amma da ka ce shari'ar Musulunci fa, sai ya ce to zaka kawo fitina. To wannan irin tunanin da aka gina mutane a kai na kowa ya ce shi ɗan mazhaba ne, to yana daga cikin manufar mu rugurguza wannan tunanin. Don haka mu ba 'yan mazhaban Malikiya ba ne, ba ma binta, kuma mu ba Imamu Maliku muke bi ba, Manzan Allah muke bi. Domin ba zai taɓa yiwuwa a duniya ka bi Manzan Allah kuma ka bi Imamu Maliku ba, ƙarya kake, baya yiwuwa. Don haka mu ba Malikiya ba ne. Don haka in ka ji muna rugurguzar fatoyin Malikiya, ka ce to tabbatar da manufarsa suke. To ba compromise, ba wani taron ƙara juna ilimi da za a kira mu a ce wai ana son a wayar da kanmu akan muhimmancin bin Malikiya. A to sai dai kuma ta ɗaya ɓangaren a ce da kuma haɗarin bin Manzan Allah. To za mu je wurin don za mu yi raddi a wurin. Amma duk mutumin da ya ce falala da muhimmancin bin Malikiya, to wannan ƙarya yake yi. Don haka yana daga cikin manufarmu rusa daskin dari ɗin tunanin da ya zauna a cikin zukatan mutane cewa kowa ya ce shi ɗan Malikiya ne ko shi ɗan mazhaba ne. Don haka jama'a su san wannan, ba ma bin Malikiya, mu ba 'yan Malikiya ba ne, mu 'yan Manzan Allah ne, Manzan Allah muke bi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana sunanmu musulmi. Wa ta'assubul hizbi, da kuma ƙungiyanci, mu 'yan rugurguza ƙungiyanci ne. Don haka duk wanda ya ji kaset ɗinmu muna rugurguza ƙungiyanci, kai ya bugo ya yi nasiha, a tabbatar da manufanmu muke, shi ma ya tabbatar da tashi. Har abada sai mun rugurguza ƙungiyanci kowane iri ne. Wannan manufanmu ce fa jama'a, ba wai wani abu ne nafila ko mustahabbi ba. Manufa ce mai girma, ita ce sai mun rugurguza tunanin ni ɗan ƙungiya kaza ne, ba ruwana da ɗan ƙungiya kaza, ni ɗan mazhaba kaza ne, wane ba nawa ba ne. Wannan mugun tunani ne, yana daga manufar mu sai mun rusa shi. Allazi saitara ala uquli kathirin minal muslimina, wanda ya mamaye da yawa daga cikin tunanin musulmi. Yawancin musulmi yau da ka taɓa mutum sai ce shi ɗan ƙungiya kaza ne, shi ɗan mazhaba kaza ne. Wa ab'adahum an safa'il ukhuwati al-islamiyyati naqiyya. Wannan ƙungiyanci da mazhabanci sai ya nesanta da yawa daga cikin musulmi daga tsantsar yan uwantaka ta musulunci wanda yake tatacce ne daga duk wani gurɓata. Dan uwanka ne musulmi, amma tunda ba dan ƙungiyar ka ba ne baka damu da shi ba. Kowa ya ga wannan a 1987 da aka yi crisis a nan jihar Kaduna. An kama suwana da suwana, in aka je aka duba sai a ce to ba namu ba ne. Amma su waɗanda suka kama su sun kama musulmi ne. To kuma musulmi ya je sai ya ce a ba namu ba ne. To yana daga cikin abin da muke faɗa da shi, kuma manufa ce tamu sai mun rusa irin wannan tunanin. Da haka duk wanda zai zo wurin karatunmu in shi ɗan ƙungiya ne, to karye tunanin cewa magana ta zo akan ƙungiya za a yi wata ƙungiya salati, kowace iri ce. Manufanmu sai an rusa tunanin ni ɗan kaza ne, an dasa tunanin ni musulmi ne. Huwa sammakumul muslimina min qablu. To muna yin wannan ne ba don cin mutuncin wani ba, sai dai tanfizan li amrillahi azza wa jalla. Allah ne ma ya umarce mu, zartar da umarnin Allah muke so mu yi, da ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an, ku riƙe igiya Allah gaba ɗaya.